Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Game da wanda kuma na yi mara alkawari akan boost converter, shi ma dai, amma shi wannan kamar yadda na faɗa, wannan yana da tsada. Wannan yanzu sabon zan kawo ₦30,000 ne sabon shi. Kun gani? Amma ga wannan wanda yake cewa zai yi amfani da batir ɗin kwamfuta, zai yi wannan. To in kana buƙatan ɗagawa ne, kun ga muka ce boost ɗagawa, aka ce buck kuma saukarwa. To wannan boost converter ne, shi ma za ka sa mar voltage 10 ko sama da haka. Daga voltage 10 dai zai fara aiki, 9 ko 10 zai fara aiki, ko 8 ne ma ina ga zai fara aiki. Zai ɗaga maka har zuwa voltage 40. Zai ɗaga maka har zuwa voltage 40 in kana son ɗaga wannan boost converter. Shi kuma ga potentiometer sa, kun gani? Wannan potentiometer da shi ake amfani. Wannan na ƙara amp, wannan kuma na voltage. Ba zan buɗe ba saboda na sayarwa ne, sabo ne. Shi kuma ₦10,000. In ka sa voltage 10, ko misali yanzu kana da panel ɗin solar naka 12 volt ne, kana so kai cajin wani abu mai 24 volt ko kuma 36, sai ka sa panel naka a nan, sai ka sa a screwdriver ka murɗa, ka murɗa, ka sa multimeter da shi bai da screen, sai in ya kai voltage ɗin da kake so kai za ka murɗa. In ya kai inda kake so, sai ka bari output ɗin, sai ka je ka ɗaura kan abin da kake so. Yawwa, gashi nan. Kai batir naka 12 ne ko panel naka 12 ne, amma kana son voltage 36 ko wani abu ko zuwa 40, in dai kasa da 40 ne, to za ka yi amfani da wannan zuwa 40. Kun gani? Shi kuma ₦10,000 ne wannan. Akwai wanda na yi mar magana, to in dai kana cikin group, Allah ya sa ka gani. To kun ga wannan. Na biyu kuma wannan shi buck ne. Wannan za ka iya sa mara daga voltage 100 zuwa ƙasa, voltage 100 har 120, amma me zai ma? Buck ne shi, zai saukar ƙasa. Kana da babban batir kamar na e-bike haka, ko kuma ka haɗa wani abin kamu da muke irin construction, to batir naka ɗin babba ne, to amma kana so ka samu 5 volt a cikin batir ɗin ko 12 volt, to za ka yi amfani da wannan. Zai ɗauki voltage 100, zai mayar ma shi voltage 5 ya dinga baka, domin kana son kai wani abu mai voltage 5. Kun gan shi? Yawwa, shi ma kun gan shi, ₦3,000 ne. Sai wannan shi kuma, wannan voltage 15 ne zai shiga jikinsa. Voltage 15 in ya shiga, za ka murɗa wannan potentiometer, zai kama har zuwa voltage 1, har zuwa ya zama ba komai, har ka kashe. Yawa, kamar wanda misali kana da wani abin da kana so, kamar wani moto ne ka haɗa wani abu, ko wani fankan ka na gargajiya. Kamar yanzu ni ina haɗa irin fanka da abin nan ɗin wanda yake busa lagreto na mota ɗin nan, to sai in dinga dama da yake shi DC ne, sai in ɗaura panel ɗina ko in ɗaura kan batir, sai in sa wannan, sai kaga ina murɗawa in rage fankan, ƙara, ina shan iska da shi ba tare da sai na sayi fankan DC ba. To irin wannan dabarun, ko kuma kana so wuta ne kake so ka rage ko ka ƙara, amma batir ɗin naka 12 ne, kai kuma wannan abin naka batir voltage 5 yake sha, ko voltage 3, ko voltage nawa, to za ka rage da wannan potentiometer. Kun gan shi? Wannan shi ma ₦3,000 ne. Sai wannan shi ma boost converter ne. Za ka iya samar voltage 12. Za ka sa masa voltage 12, zai ɗaga maka shi ma ya je har voltage 40, har voltage 40, amp 10. Wannan babban amp 15. Shi kuma duk wanda yana so, gashi nan. Na cire sa ledan nasa ne, duka sabi ne. Kun gani? Shi ma boost converter ne. ₦8,000. To wanda dai na yi musu maganan boost converter, akwai dai wasu kuma kamar second second. Kaga yanzu wannan da yake ina amfani da shi mai screen ne, gani? ₦5,000 irinsa. To amma wannan wanda nake amfani da shi ne. To wayannan su ne boost converter. Yauwa, wannan sai dai shi ma ga wannan. Wannan kuma kaga za ka sa mar voltage 5 ko na caja ko 18650 guda ɗaya, sai ka murɗa nan, zai kai ma har 24 volt, 24 volt, amma 2 amp.
In dai load naka ɗin bai wuce 2 amp ba, sai ka sa mar cajan waya ko sai ka sa masa, me zan ce, za ka sa cajan waya ko ka sa 18650 guda ɗaya a nan, negative da positive, za ka ɗaga ya je har 27 volt. ₦2,000 ne. To wannan wanda na yi musu maganan a boost converter kenan. Wannan shi kamar wanda ran nan muka yi DIY na inverter. To game da wanda kamar wannan, kun gani transformer nan, samun shi in ba dai za ka je ka same shi a jikin wani kayan wuta ka cire ba, a hakan za ka ce za ka saya, babu a kasuwa haka a wajejenmu. Amma kuma za ka iya yin oda ya zo, sai dai yana da tsada. To yanzu wannan wanda a haɗe ne, kwanaki na yi muku DIY inverter. To wannan kun ga an riga an sa ma IC, an riga an sa ma inductor, an yi komai. Kawai za ka zo kai za ka sa walda wayanka, ka sa switch, 12 volt in ya shiga nan zai baka voltage 220. Ɗan ƙaramin inverter ne, watt nashi kaɗan, ko cajin waya ko kunna wani abu. Yawwa, ko cajin waya ko kunna wani abu za ka yi amfani da shi. Za ka samu wani box naka ka saka shi ya zauna a ciki, sai ka sa mar switch naka, ka sa waya, shikenan. Kamar ɗan ƙaramin inverter kawai ka yi, sai ka kana amfani da shi. ₦5,000. Duk yana ƙarƙashin boost converter ne. Voltage 12 zai shiga, zai ɗaga ma ya baka 220, kuma na AC wannan. Sauran kuma duka na DC ne. Yawa, sai wanda na yi masa maganan wannan a totir. Totir akwai wanda mu muke amfani da shi na thumb ne. Akwai thumb wanda za ka danna da hannu haka. To wasu suna cewa dogon. Gaskiya mu ta wajen construction a nan ƙananan muke kawowa na thumb ɗin, saboda na farko shi ya fi araha. Na biyu kuma idan za ka yi wani construction, dogon wataran kana son bukatan ka sa wasu abubuwa da yawa a hannun da yake abin construction ba space, to in ka sa ƙaramin za ka iya yin komai. Shi yasa ni nake kawo shi, kuma shi ɗin ₦5,000 ne. To yanzu ga wannan wanda yana da ignition, wanda yake wannan ɗin ya gani, kaga wannan yana da ignition kuma yana da voltmeter. To za ka yi amfani da, za a haɗa ma da wancan abin nan ɗin, ₦15,000 ne. Ga totir kenan, ga voltmeter. Wani zai ce to yana so ya kalli abin nan ɗin, voltage daga 100 zuwa ƙasa duk zai nuna ma a nan, daga 100 zuwa ƙasa, kuma yana da ignition. To za a haɗa da wancan totir ɗin, ₦15,000 ne. Haka za a baka, sai ka je ka sa wanda yake so ya sawa mashin ne ko wani abu. Gashi nan, shi kuma za a haɗa ma da totir nashi, ₦15,000 ne. Idan mutum ya yi wannan, sai ya aika masa duk inda kake, insha Allah za a tura ma shi. Wannan shine abubuwan da ina ga na yi alkawari. Yauwa, mutum ɗaya kuma wanda ya saye abin nan a glow plug, shi kuma yana wannan. To ga abin nan ɗin da na yi magana ina amfani da shi. Kun ga wannan wayan, kwanaki ina ga na taɓa nuna muku shi a karatuttukanmu na baya. Shine kun ga thermal wayan nan, idan ka sa mar wuta zai zama jajjawur amma ba zai tsinke ba. Shine wanda yawanci yake cikin su heater, irin abubuwan dafa abincin nan da wannan. Gashi nan dai waya ne. To lokacin da kake so ka haɗa DIY, a me za mu ce, soldering iron misali kamar wannan, kun ga da yake na gas ne. To yanzu kai kana so ka haɗa na wannan, sai ka iya lissafi, amma sai ka ɗauki misali batir, kana so ka haɗa 5 volt ne, to sai ka ɗauki batir mai 5 volt ka ɗaura a nan wajen, sai ka dinga sa waya ɗayan a nan, a nan, a nan. Duk inda ka je 5 volt ɗin nan zai iya ba wannan ɗin, zai zama da shi ja, zai zafi. To sai ka yanke wajen. In ka yanke, in baka iya wannan ba, kawai sai ka zo ka samu wani abin nan ka naɗa shi haka. Naɗawan kuma ba tare da sun taɓa jikinsu ba. Yawwa, haka. To in ya zo ƙarshe nan ɗin, sai ka samu kan soldering iron ko wani abu sai ka sa, ko kuma ka samu wani ƙarfe dai wanda za ka iya welding da shi sai ka sa. To sai ka sa wayanka negative a nan, ka sa positive a nan, kawai ka samu soldering iron ɗan ƙarami wanda in watt 10 kake so za ka iya gwargwadon yawan abin nan ɗin, in watt 20 ne, in watt 100 ne, in ma watt nawa ne, gwargwadon tsayinsa. To wannan wanda kuma kwanaki na wanda na yi maganan nan, kana wannan, idan baka san inda za ka samu wannan ba, ko dai za mu iya aika ma, ko kuma Hanya mai sauƙi, ka je ka samu irin abin da mata suke bushar da kansu da shi nan na in an yi wankin kai ko wani abu akwai a ciki, ko irin abu dai na hita-hitan nan yawanci akwai a ciki. Amma sai dai yanayin gwargwadonsa da ƙarfinsa. Kun ga wannan ɗan ƙarami sosai, shi wannan bai kai sa wannan ba. Wannan wanda za ka yi irin su mai watt 5, watt 8, amma wannan za ka iya mai watt 100 ko wani abu. To ina ga wannan shine wanda na yi musu alkawari. Sai mutum ɗaya yauwa na mayan ƙarfe, bari shi ma zan zo in nuna mar nasa, saboda gobe insha Allah in na fara zuwa karatu ba mamaki ba lokacin da zan tsaya in yi wannan, sai bayan kuma wasu kwanaki ko wasu satuttuka, dan ba mamaki. Shi yasa nake so in gama karatun wannan littafin namu na takwas ma in ɗaura, saboda ni ma in ɗan samu hutu karatu na yayi wannan. Wassalamu alaikum.